بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 105 a cikin wannan littafi. A yau za mu tashi insha Allah ta'ala babu li'tikaf. Babu li'tikaf, babin da zai bayani kan i'tikafi. I'tikafi a shari'ar musulunci, abinda ake nufi da shi, kamar yadda muka yi bayani a jiya, shine mutum ya tsinke, ya yanke daga dukkan al'amuran shi da hada-hadar shi ta duniya, ya zo ya tare a masallaci, ya kaɗaita domin bautar Allah madaukakin sarki. Sallah, na filfiloli na sallah, da karatun Alkur'ani, da zikiri, da shagaltuwa da ibada. Wannan shi ne ake kira i'tikafi a yaren shari'ar musulunci. Amma a yaren Larabci, idan aka ce al-i'tikaf, shine ka lazimci wani abu. Da ka lazimci wani abu, akan ce i'takafa. Amma a shari'a, idan aka ce i'tikafi, wanda shine waɗannan hadisai da za mu karantawa akan wannan suke bayani, shine mutum ya zauna masallaci domin bautar Allah madaukakin sarki. Amma game da hukuncin i'tikafi, malaman musulunci sun tabbatar da cewa i'tikafi sunna ce daga cikin sunnonin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta, kuma Alkur'ani ya tabbatar da ita, da ijma'in malamai da ittifaƙin su mustahabbi ne. Aya ta farko da ta yi bayanin i'tikafi a cikin Alkur'ani mai girma shine faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa: "Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud." Anan kaga Allah ya yi ma Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ya yi alkawari da su, ya ɗora musu cewa su tsalkake ɗakin shi ga masu ɗawafi, wal'akifina, da masu i'tikafi, wa ruk'i sujud. Sannan Allah ya sake cewa da cikin Suratul Baqara: "Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid." Kada ku basharanci matanku, kada ku yi jima'i da su, ko kuma ku yi muqaddimat, ababen da ake gabatarwa kafin jima'i. Kada ku yi waɗannan duka da matanku a lokacin da kuke i'tikafi a cikin masallaci. Al-Imamu Ahmad rahimahullah yake cewa: "La a'lamu an ahadin min al-ulama'i khilafan anna al-i'tikafa masnun." Yace bai san saɓani ba daga wani daga cikin malamai wanda ya saba cewa i'tikafi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ba wajibi ba. Abdallah Bassam a cikin littafin shi Taysirul Allam ya ga fa'idar da yasa malamai suke kawo babin i'tikafi bayan tattauna mas'aloli na azumi. Sukan yi kitabu siyam, su yi magana kan azumi, sai suka kare magana kan azumi, sai su kawo zancen i'tikafi. Yace akwai abubuwa guda biyu da yasa haka. Abu na farko, anna jumlatal ahkami ala siyam sayatanawaluha shahru Ramadan, wa huwa alladhi yata'akkadu istihbabu al-i'tikafi fihi Lima yurja fihi min Lailatul Qadr. Saboda jumillar hukunce-hukunce na azumi wanda watan Ramadan shi ya kumshe su. Sannan kuma a cikin watan Ramadan ɗin nan ne i'tikafi mustahabbancin shi yake da ƙarfi sama da duk wani lokaci, musamman da yake a cikin goman ƙarshen shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana i'tikafi, kuma a cikin goman ƙarshen ne ya ce a nemi Lailatul Qadr. To wannan kasancewar i'tikafi ana yin shi a cikin goman ƙarshe na Ramadana wanda ake kirda don neman Lailatul Qadr a ciki, ya yi i'tikafi a cikin wannan lokaci ya yi ƙarfi. Saboda shi in malai suka gama bayanin hukunce-hukuncen azumi sai su kawo babin itikafi. Sannan abu na biyu wanda ya sa malamai suke kawo babin itikafi bayan babi na azumi, ya ce ittifaqul ulama ala mashru'iyyati as-siyam ma'a al-i'tikaf. Malamai duk sun yi ittifaki cewa ana shar'anta azumi tare da i'tikafi, ma'ana mai azumi yana i'tikafi. To watan azumin Ramadan kaga kenan tunda mutum yana da azumi a ciki za a iya itikafi. To kenan kaga daga nan zaka fahimci alaka mai ƙarfi tsakanin azumin Ramadana da kuma i'tikafi. Shi yasa malamai suna gama bayanin hukuncin azumi sai su kawo zancen babi na i'tikafi. To hadisi na farko da malai ya kawo ya ce an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana ya'takifu fil ashr al awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah azza wa jalla thumma i'takafa azwajuhu ba'dahu, ko min ba'dihi ne a wajen min ba'dihi, thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Wa fi lafdhin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'takifu fi kulli Ramadan fa idha salla al-ghadata jaa makanahu alladhi i'takafa fihi. Malai ce an karɓo daga Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance. Kana muka ce tana nuna me? Addawamu fil ghalib, galibi tana nuna dawwama akan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshen al'amarin shi ya kasance yana i'tikafi ne a goman ƙarshe, akan wannan ya dawwama. Ta ce kana ya'takifu fil ashr al awakhir min Ramadana, ya kasance yana i'tikafi a goman ƙarshe na Ramadan hatta tawaffahu Allah, har sai da Allah ya karɓi rayuwar shi azza wa jalla. Thumma i'takafa, bayan wannan i'takafa azwajuhu min ba'di, bayan rasuwar shi matan suka ci gaba da i'tikafi. Tunda tun yana da rai matan suka nemi izinin i'tikafi a wajen shi. Bayan ya rasu sallallahu alaihi wasallama, a bayan shi matan shi suka ci gaba da i'tikafi, wanda wannan shi ke nuna cewa ba sunna bace wanda Annabi kadai yake banta da ita, kuma ba a shahe hukuncinta ba bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kahin ya rasu bai gayi cewa ba an shahe hukunci, shi yasa bayan rasuwar sai zamanto matan suka ci gaba da yi. Yace wa fi lafzin, ya tabbata cikin wani lafazi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya takifu fi kulli Ramadana, ya kasance duk watan azumi, dukkan watan azumi Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi i'tikafi. Fa idza salla al-ghadata, idan yayi sallar asuba, ja'a makanu, sai ya zo ya shiga wurin da aka keɓance mishi saboda i'tikafi. Ma'ana a cikin masallacin akwai wani wuri wanda ya sha makanci, wanda ya keɓe, wanda nan yake shiga ya i'tikafi. To idan yayi sallar asuba sai ya zo ya shiga wannan wurin nashi na ainihin i'tikafi. To wannan hadisi din, hadisi na Aisha, Imam Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul I'tikaf, babu al-i'tikaf fil ashr al-awakhir wal i'tikaf fil masajid kulliha. Sannan Muslim ya rawaito shi a babin da malamai suka mata ke da babu i'tikaf fil ashr al-awakhir min Ramadan. Amma riwayar nan ta biyu da ya ce wa fi lafzin, Ita Imamul Bukhari ya rawaito ta a cikin Kitabul I'tikaf, babu li'tikafi fi Shawwal, babin da yake nuna i'tikafi ana iya yin shi cikin watan Shawwal. Muslim ya rawaito shi da kwatankwacin wannan a cikin sahih ɗin shi a Kitabul I'tikaf, wanda ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada an ya'takifa, annabi ya kasance yana son ya i'tikafi, sallal fajr, ya gani sallar asuba, thumma dakhala mu'takafahu, sannan sai shiga a wurin i'tikafin shi. A cikin matanin mu na Umda ya ce fa idza sallal ghadata jaa makanahu. Jumlan nan ta jaa makanahu, abin da a cikin Sahihul Bukhari shine dakhala makanahu a maimakon jaa makanahu. A Muslim kuma abin da akwai dakhala mu'takafahu a madadin jaa makanahu. Abinda yake zahiri a nan, ko dai malam ya ka hadisin ne da ma'anar, ko kuma riwayar wani daga cikin malamai ta shige mishi a cikin wannan. Amma asali abin da yake cikin Bukhari dakhala makanahu, abin da yake a Muslim dakhala mu'takafahu. To wannan hadisin abin da yake karantar da mu na farko, kasancewar i'tikafi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai sunna kaɗai ba, bal ya dawwama yana yin wannan i'tikafi din. Sannan kuma a goman ƙarshe shine abin da al'amarin shi ya tabbata a kai. Tunda a farkon al'amari ya kasance yana yi a goman tsakiya, kamar yadda hadisi ya gabata gare mu jiya, wanda ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi a goma na tsakiya, amma daga ƙarshe sai ya maida shi a ainihin goman ƙarshe. Da haka yin shi a goman ƙarshe ya yi falala, yin shi a goman ƙarshe ya yi falala. Sannan wannan lafazi na biyu ya ce ya takifu fi kulli Ramadan, duk watan azumin Ramadan sai Annabi ya yi itikafi sallallahu alaihi wasallam. To yau ka auna rayuwar musulmai da i'tikafi da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan garin ni ban san ana yin shi ba ko ba yin shi. Ana yi? Ha? Nan wajen ku ana yi? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tunda alamun cewa akwai alkhairi kenan. A wajen mu akwai mutum guda yana yi. To ba mamaki kuma waɗansu wuraren a sake samun waɗansu. Ma'ana dai mutane suna da raunin i'tikafi sosai. Mutane suna da raunin i'tikafi. A Sheikh Fauzan yayi wata magana, hafizahullahu ta'ala, yake cewa, ya ce idan ka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin azumi bai yi umra ba, amma duk azumi sai ya yi mai, sai ya yi itikafi. Yace amma mutanenmu a yanzu sun yi damuwa da umra a cikin azumi sama da itikafi a goman ƙarshe. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya dawwama duk azumi yana yi sallallahu alaihi wasallam shi ne yin itikafi a goman ƙarshe. To ita wannan sunna ba kowa ya cika ainihin damuwa da ita, saboda idan ba mutum kana jin daɗin alaƙa da Allah ba, a ce mutum ya bar shagon shi ga ɗan kasuwa wanda duk sahiya ana mai komai canji a hannu, muna fahimta, ko kuma ma'aikacin da zai je ma'aikata, ko kuma masu sauran hada-hada, a ce komai ka yanke ka dawo ka tare a masallaci tsawon kwana 10, ba abin da kake sai ka yi sallah, ka yi zikiri, ka karanta ƙur'ani, ka buɗe littafai, ka yi bincike da abin da ya kama da haka. In ka ji ka gaji, ka kwanta ka huta tsawon kwana 10. Wanda duk yake da lazza, abin da suke ce ma daɗin ibada, to a cikin kwanakin nan ba abin da yake jin daɗi kamar wannan. To amma wanda alaƙar shi wala Allah ba ta yi ƙarfi ba sosai da Allah madaukakin sarki, ko kuma imanin shi bai kai wani matakin ba, zai ga ba zai iya haƙurin kwana guda ba, ba zai iya haƙurin kwana guda ba. Walla amma idan ka itikafin nan, idan ka huta, lokacin da kake yin shi, za ka shi ina ma dai a ce duk rayuwar taka haka take, saboda da za ka ji alaƙar ka ta yi ƙarfi Da Allah madaukakin sarki. To kuma wannan hadisin yana daga cikin ababen da yake karantar da mu kasancewar mace tana iya ta i'tikafi kamar yadda namiji ma yake iya i'tikafi. Tunda nan kun ga ya ce thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, matan shi suka yi i'tikafi a bayan shi. Wannan sai nuna i'tikafi hatta mata suna yi. Amma malamai suka ce da sharaɗi biyu kafin mace ta yi i'tikafi. Sharaɗi na farko, sai ta nemi izini a wajen mijinta. Tunda kaga ta yi ma mijinta hidima da ɗa'ar shi da ɗawainiyar shi, wannan wajibi ne a kanta. Wannan wajibi ne a kanta. I'tikafi ɗin kuma sunna ce mustahabbiya. Kuma asali ba ta da ‘yancin ta yi ta daga gidanta ta je wani wuri sai da izinin mijinta. Shi yasa Aisha radiyallahu anha ta kasance idan za ta i'tikafi takan tambayi izini a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari. Haka Hafsa radiyallahu anha, haka Zainab. To amma yau yakan yi wahala ka ga mace da ma ta zaƙe a wajen mijin cewa i'tikafi za ta yi. Zaƙewar su galibi tana so ta je wajen biki a hana ta. Sai ta zaƙe ta ce, a ai kowa ya je, da na yi biki ta zo, da na yi kaza ta zo, a gidanmu da aka yi kaza ta zo, amma ni ka ce ba zan je ba. Amma a ce ta zaƙe, ka bar ni in je masallaci in yi i'tikafi, to wannan illa man rahima rabbuk, sai dai wanda Allah ya ma rahama. Abu na biyu, ya zamanto akwai al'amnu min alfitna, ya zamanto akwai aminci, babu fitina. Fitina ɗin ko ɓangare biyu, ita ba za ta fitini mutane ba, na farko kenan. Na biyu, mutane ba za su fitine ta ba. Idan ya zamanto gari ne wanda 'yan tasha sun yi yawa, wanda idan ta hito ana jin tsoron da dare kan wani ya kai mata hari ko abin da ya kama da haka, to kaga wannan ba za ta yi itikafi ba. Saboda me? Saboda akwai fitina. Wannan su ne sharuɗa guda biyu da malamai suke bayani cewa dole kahin mace ta yi itikafi sai an lura da su. Taba'an daman ka'idar cewa in za ta hita za ta sa sutura wadda hijabi da sauransu, wanda zai ruhe tsiraicinta da al'aurarta. Wannan shi da ba sai an yi cikin dukkan al'amura na rayuwar mace a lokacin za ta bar gidanta, wannan sharaɗin akwai shi. Haka wannan yana nuna cewa i'tikafi ba a yin shi sai a cikin masallaci. Ba a yin i'tikafi sai a cikin masallaci. Shi yasa a nan ya ce, fa idza sallal ghadata, a riwaya ta Imam Nasa'i, idza salla subha, a riwaya ta al-Imam Muslim, idza salla al-fajra, in yayi sallar alfijiri, dakhala mu'takafahu, sai ya shiga wajen i'tikafin shi a cikin masallaci. To wannan yake nuna cewa ba i'tikafi, mutum bai zama gidan shi ce zai yi i'tikafi. Mun fahimta? Masallaci kuma malamai sun tabbatar da cewa masallacin ya zamanto al-masjid al-jami', masallaci na juma'a, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take faɗa cewa ya zamanto masallaci ne na juma'a, wanda idan ka shiga, ka shiga i'tikafi din kenan. Ko da juma'a ta kama baka buƙatar sai ka hita, daman kana na inda ake yin i'tikafi. Jumhurin malamai, mafi yawan malamai sun tayi akan cewa duk wani masallacin juma'a kana iya kai i'tikafi a ciki. Duk wani masallacin juma'a. Saboda mai Allah ya ce, "Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid." Suka ce wannan lafazin ya nuna masallatayya, kowanne ya shiga ciki. Na farko kenan. Waɗansu daga cikin malaman, kamar Huzaifa daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Sa'id ibn al-Musayyab daga cikin tabi'ai, suna ganin cewa ba i'tikafi sai a masallaci uku kadai. Duk inda ba nan ba i'tikafi. Suka ce da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da masallacin ɗakin Ka'aba, sannan da Masjidul Aqsa. Wannan kuma hatta a wannan zamani akwai malaman da akan wannan suke. Suna dogaro da hadisin da yake cewa la i'tikafa illa fi thalathati masajid. Ba i'tikafi sai a masallatayya guda uku: masallacin Annabi, masallacin ɗakin Ka'aba da masallacin Masjidul Aqsa. To shi wannan hadisin da kanshi malamai ba su yi ittifaki kan ingancin shi ba. Magana sahihiya, wannan maganar la i'tikafa illa Fi thalathati masajid magana ce ta Huzaifa, ma'ana hadisi ne mawqufi akan Huzaifa radiyallahu anhu. Sannan malamai suka ce ko da ya inganta a matsayin hadisi, to baya hana yin i'tikafi a cikin sauran masallatayya. Suka ce saboda me? Da ya ce la'atikafa, lamun ɗin nan suka ce ma'ana la'atikafa kamil, babu i'tikafi mai cikakken lada da falala kamar wanda aka yi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko masallacin ɗakin Ka'aba ko kuma a masallacin Masjidul Aqsa, wanda wannan haka ne. Amma ba yana nuhin cewa la'atikafa sahih. Inda dama mun gayi cewa lamun ɗin nan gida uku malamai suke kasata. Akwai lamun nafi ta korewa, akwai annafi lil wujudi, thumma sihha, thumma al-kamalu far'ayan rutba. Nafi wujud, a kore samuwar abu. Muna fahimta? Kamar ka ce la khaliqa illa Allah, ka kore babu wani mahalicci sai Allah. Sannan akwai nafi sihha, kore ingancin abu. Mun fahimta? Kamar ka ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, kaga nan ingancin sallah ne aka kore. To akwai nafiyul kamal, kamar kana nuna abun bai cika ba, kamar ka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kaga ba za ka ce imanin ɗayan ku bai inganta ba, ko ɗayan ku baya da imani ma gaba ɗai, sai in ya so ma ɗan uwan shi musulmi abin da yake so maka shi. Ma'anar wannan, imanin ɗayan ku bai cika ya zamanto cikakken imani sai in ya so ma ɗan uwan shi musulmi abin da yake so maka shi. To haka wannan hadisin la'tikafa, babu i'tikafi mai cikakken lada kamar wanda aka yi a can cikin waɗannan masallatayya guda uku, wanda wannan shi ne abin da jumhurin malamai suke akai, kuma shi ne magana mafi inganci. Sannan kuma wannan yana nuna cewa waɗannan hadisan suna nuna cewa in zaka shiga i'tikafi zaka shiga bayan asuba, bayan ka yi sallar asuba, kamar yadda ga yana Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi sallar asuba ya shiga wurin i'tikafi shi. Sannan wannan yana nuna cewa dan mutum ya keɓance wani wuri a cikin masallaci, kamar yasa aka buga mai wani ɗan tanti haka, ko aka yi wata 'yan rumfa, ko ya ɗan kewaye wani wuri ya zagaye shi, wanda nan ya shinhiɗa nan yake itikafi shi, wannan ba a hana mutum ya yi shi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wuri a cikin masallaci yana itikafi. Malamai suka ce sai in ya zamanto yin haka zai kuntata ma al'ummar da ke cikin masallacin, kamar ya zamanto masallaci ne matsacce, in ya ce zai keɓance kuma wannan wurin zai iya cutar da mutane, to a wannan halin sai a ce kada ya keɓance. Sannan kuma mai itikafi ya keɓance wurin nan wanda zai dinga itikafi shi a ciki baya shiga cikin hanin da aka hana mutum ya riƙi wuri a masallaci. Tunda ya wuce gare mu a baya cewa an hana mutum ya riƙi wuri a masallaci, ka ce kai nan wurinka ne, kullum nan kake sallah, in ma wani ya zo sai ka jaye shi ka hidda, ka ce nan wuri na ne, ko abin da ya kamata haka, wannan sunna ta hana shi. To amma mutum ya riƙe wuri saboda itikafi, wannan baya cikin wanda shari'a ta hana. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa itikafi a goman ƙarshe ya yi falala sama da sauran lokutan yadda mutum zai yi itikafi. Bayan wannan mala ya ce an Aisha radiyallahu anha annaha kanat turajjilu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa hiya ha'idun wa huwa mu'takifun fil masjidi wa hiya fi hujratiha yunawiluha ra'sahu. Wa fi riwayatin wa kana la yadkhulu al-bayta illa li hajati al-insan. Wa fi riwayatin anna Aisha radiyallahu anha qalat in kuntu la adkhulu al-bayta lil hajati wal maridu fihi fama as'alu anhu illa wa ana marra. Yace at-tarjilu tasrihu ash-sha'r. Wannan hadisin yana cewa daga Aisha radiyallahu anha, Aisha tana cewa kanat turajjilu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta kasance tana shace kan annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hiya ha'id, tana da jinin haila, wa huwa mu'takifun fil masjid, annabi yana i'tikafi a masallaci. Daga cikin masallacin, wa hiya fi hujratiha, ita tana cikin ɗakinta.
Sai annabi yunawiluha rasahu, sai ya huddo kanshi ta taga, ta fenetar, sai ta shace mai kanshi, tana mai jinin haila, tana wajen masallaci a cikin ɗakinta, shi kuma yana cikin masallacin yana i'tikafi, sai ya huddo kanshi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa kana la yadkhulul baita, ya kasance idan yana i'tikafi baya shiga gidan shi illa li hajatil insan, sai buƙatar da ke kai ɗan adam ya shiga gida. Kamar mutum yana son misali ya je bawali, ko misali mutum ya je bayan gari, ko misali mutum ya je wanka. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, anna Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha tace, in kuntu la adkhulul baita, na kasance nikan shiga gida, lil hajati, saboda in je in biya bukatata. Wal maridu fihi, a cikin gidan akwai wani marashi lahiya, ma'ana tana i'tikafi.
Illa lil hajati.
Ha?
Illa lil hajati.
Daidai ina kenan?
Adkhulul bayt.
In kuntu la adkhulul baita lil hajati.
Na'am. Illa lil hajati.
A illa lil hajati. Haka yake a wajen ku. Tayyib.
Ba la adkhul na ko. La adkhul baita illa.
Ba ni nuska guda nan. Tayyib. A naku lafazin yadda yake, anna Aisha radiyallahu anha qalat inni kuntu, yawwa, ni na kasance, la adkhulul baita, in ina i'tikafi bani shiga gida, illa lil hajati, sai domin biyan bukatata. In tana son ta biya buƙata sai ta shiga gida. Lokacin da take shiga gidan nan, wal maridu fihi, akwai marashi lahiya cikin gidan. Tace fa ma as'alu anhu, ba na tsaya in tambaye shi wane ya kake, ya kaza ya kaza, illa wa ana marratu, sai dai ina hucewa. Ta biyo tana a huce, ta ce wane ya jiki, ko ta ce ya jikin wane, sai ta huce. Saboda mai i'tikafi duk abin da yake ba dole ba ne ko uzuri wanda shari'a ta yarda da shi, to ba zai tsaya ba, ba zai shagaltu da shi ba. To wannan hadisi din na Aisha radiyallahu anha na farko da malai kawo, Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Haid a babi guda biyu, sannan ya kawo shi a cikin Kitabul I'tikaf a babukan da suka kai wajen babi huɗu. Haka Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabul Haid. Riwaya ta biyu, wa fi riwayatin wa kana la yadkhulul baita illa li hajatil insan. Wannan riwaya din ta biyu tana cikin hadisin nan ne na farko ne, a cikin waɗansu lafuzan da Bukhari ya rawaito da kuma riwaya da Muslim ya rawaito. Riwaya ta uku, wa fi riwayatin anna Aisha radiyallahu anha qalat in kuntu la adkhulu al-baita dinna, wanda akwai bambanci tsakanin nuska ta da ta. To wannan riwaya ko Muslim shine ya ainihin rawaito ta. To wannan hadisin a dunkule abin da yake so ya karantar da hadisin da riwayoyin gaba ɗaya shine miye ya halatta ga mai i'tikafi, menene bai halatta ba ga mai i'tikafi. Na farko yana nuna cewa mai i'tikafi shace kai gare shi baya da laifi. Dan mutum yana i'tikafi ya shace kan shi ko ma yayi wanka, wannan duk baya da laifi. Sannan wannan ya nuna cewa mutum idan yana i'tikafi, kasancewar matar shi ta taɓa jikin shi ba taɓi ba na sha'awa, wannan baya da laifi. Tun daga lokacin take shace kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita Aisha, ba ko shakku ta taɓa shi. Sannan wannan ya nuna mace mai jinin haila ba najasa ba ce. Ba a ce dan mace tana jinin haila ce ita da kanta yanzu najasa ce, in ta taɓa wani abu ya lalace ko sai an wanke. Sannan kuma wannan ya nuna cewa mai i'tikafi baya hita sai domin buƙata wanda shari'a ta yarda da ita. Shi yasa Annabi saboda shaci kanshi baya shigowa gidan, sai dai ya mika kanshi ta ainihin taga, sannan sai Aisha ta sharce mai kai. To kenan kaga abu na farko abin da wannan hadisin ya kumsa kenan. Yana daga cikin ababen da suka halatta ga mai i'tikafi a dunkule ko dunkule ababe. Na farko, al-khuruj lil haja. Idan yana da wata buƙata, yana so ya je bawali ko bayan gari, ko misali Yana son ya samu abinci a inda yake babu abinci, babu mai kama abinci, dole sai ya hita ya sayo, ya je ya hita. To wannan kaga duk buƙata ce. Na biyu, idan wani ya kamai ziyara yana wurin i'tikafi, ba laifi dan ya raka shi, wanda wannan hadisin gaba wanda za mu zo mu karanta a gaba zai muna wannan bayani ne. Sannan matar mutum ta kama mutum ziyara yana i'tikafi, shi ma baya da laifi, kamar yadda hadisin gaba, hadisin Safiya kenan, zai zo. Kuma har ma mutum dan ya kadaita da ita a inda yake itikafi, cikin wurin nan da aka keɓance mai, dan sun kadaita suna hira ko abin da ya kama da haka, wannan duk baya da laifi. Sannan kuma ya halatta ga mai itikafi ya shace kai, ya halatta ga mai itikafi ya keɓance wuri wanda zai shiga a ciki, ya halatta ga mai itikafi ya zama yana da shinhida a cikin masallaci. Wani ba zai ce a ba a shinhida a masallaci ko gado, kamar yana yan lifi ko nan in ya zo da abun shi, in dai ba yana cutar da mutane da shigar da shi ba, ta ɓangaren halacci a shari'a ya halatta. Akwai hadisi a cikin Sunan Ibn Majah wanda yake nuna haka, hadisi Abdullahi bin Umar. Sannan kuma mai i'tikafi yana iya ya nemi aure, kuma yana iya kulla aure. Kamar misali yana cikin i'tikafi masalan, sai ya turo ɗan sai ce su je gidan wani, ɗan dan tashi yana neman aurenta, wannan ya halatta. Ko kuma yana masallaci misali, sai aka zo aka ce wani ɗaura muna aure, wannan duka ya halatta ga mai i'tikafi. Sannan mace mai jinin istihada, jinin rashin lahiya, ita ma tana i'tikafi, kamar yadda hadisi ya tabbata a Bukhari. Ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ɗaya daga cikin sahabbai ta kasance takan yi jinin istihada kuma tana ainihin i'tikafi. Wannan su ne abin da wannan hadisin ya kumsa a takaici. Amma abin da bai halatta ga mai i'tikafi ababe ne kamar haka. Abu na farko, rishin hita, baya hita sai akwai haja ko uzuri wanda shari'a ta yarda da shi. Wannan muna fahimtar sha ina wa kana la yadkhulu al-bayta illa li hajati al-insan. Sannan Aisha radiyallahu anha take cewa as-sunnatu 'ala al-mu'takif, abin da as-sunna ga mai i'tikafi, Allah ya'uda maridan, kada ya ce zai je wani bai da lahiya zai je duba marashi lahiya. Sannan kuma baya halartar jana'iza, sannan baya taba mace, baya wasa da ita da abin da ya kama da wannan daga cikin abin da ake yi na ainihin sha'awa. Sannan bai hita sai dai abin da dole sai an yi. Abu na biyu, bai halatta ga mai i'tikafi bai yi jima'i. Tunda idan mutum ya yi jima'i yana da i'tikafi, malamai sun yi jima'i cewa kan i'tikafin ya lalace, saboda Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Amma taba jikinta, kamar ta zo matar shi sai suka gaisa, ko yadda Annabi ya ba Aisha kanshi ta shaci, wannan idan ba na sha'awa ba ne, wannan ya halatta. Amma idan na sha'awa ne, to malamai sun tabbatar da cewa ya aikata haramu. Kawai matar shi ta kama ziyara, daga nan suka zarce da ababe na sha'awa ba tare da an yi jima'i ba, to wannan haramun ne abin da ya aikata. Amma shin i'tikafin ya lalace ko bai lalace ba? Wannan malamai suna da maganganu a kai. Amma Ibn Qudama cikin Al-Mughni ya ce tunda a aikin hajji ko mutum yana da azumi, wanda wannan sun yi itikafi girma, sai mutum ya yi wasa da matar shi ba da jima'i ba, ba a cewa aikin hajjin shi ya lalace, ba a cewa azumin shi ya lalace. To haka a babin itikafi ba. To wannan game da abin da ya shahi abin da bai halatta ba ga mai itikafi kenan. Sannan wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula da jikin shi. Shi yasa duk wanda yake da gashin kai, kada ka dinga barin gashin ka gusun gusun, yana wari yana karni, sai ka zan shace kanka, tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa ya halatta ga mai i'tikafi dan matar shi ta kama ziyara, ya halatta wannan, baya cikin abin da shari'a ta ainihin hana su. To bayan wannan sai hadisi wanda yake bima wannan shine hadisin Umar Ibn al-Khattab. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu qala qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inni kuntu nazartu fil jahiliya. Umar dan Khattab radiyallahu anhu yake cewa na ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama inni kuntu nazartu fil jahiliya, a can da cikin jahiliya kafin zuwan musulunci, ya ce na yi bakanci, na yi alwashi, an a'takifa laylatan, cewa zan yi i'tikafin dare guda. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce yawman, zan i'tikafin kwana ɗaya, fil masjidil haram, a cikin masallaci mai alharma. Kala, sai annabi ya ce fa aufi bi nazrika. Kaga bayan ya musulunta ne yake gaya. A cikin jahiliya ya wannan alwashin amma bai cika ba. To yanzu bayan musulunci ya zo kuma shi din ya musulunta, annabi ya ce mishi aufi bi nazrika, je ka cika wannan alwashi din naka. Malam ya ce wa lam yazkur ba'd ruwati, waɗansu daga cikin masu riwayar wannan hadisin ba su ambaci yawman wala laila, ba su ka cewa kwana guda ba ne ko kuma dare guda ne. Kawai dai sun ka cewa Umar ya yi alwashin i'tikafi a lokacin jahiliya, kuma annabi ya ce mai je ya ranka shi. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi a hadisin Umar Ibn al-Khattab a cikin kitabu fardil khumus, babu ma kana annabi sallallahu alaihi wasallam yu'ti al-mu'allafata qulubihim wa ghayrihim min al-khumus wa nahwihi. A cikin shi yawmun ne akwai a madadin laila. Tayyib. Sannan kuma Bukhari rahimahullah ya sake rawaito wannan hadisi a cikin kitabul i'tikaf, da cikin kitabul maghazi, da cikin kitabul aiman. Muslim ya rawaito shi a cikin kitab al-aiman. A riwayar shi akwai lafazin yawman. To masu riwaya din waɗansu ce yau yini ɗaya, waɗansu ce lail, waɗansu ce dare ɗaya, waɗansu kuma suka zo riwayar ba su kawo komai. Ibn Hajar ya ce bayan koro waɗannan lafuzan sai ya ce faman atlaqa laylatan, wanda ya kawo cewa laila, arada yawma, yana nuhin yinin wannan daren. Wa man atlaqa yawman, wanda ya kawo yini, arada lailatahu, yana nuhin har wannan daren. Kenan dai a dunkule kwana ɗaya kenan. Kwana ɗaya kenan. Tunda Ibn Khuzaimah yake cewa innal araba taqulu yawman bi laylatihi wa taqulu layla turidu yawmaha, wa qad thabatat al hujjatu fi kitabillahi azza wa jalla fi hada. Ma'ana Laraba sukan ce yawman suna nihin da in suka ce yini, suka ce yawm suna nihin yinin da daren shi, kuma sukan ce dare suna nihi da yinin shi kuma. Mun fahimta kenan abin babu cin karo a cikin shi. To wannan hadisin abin da yake nuna muna shine i'tikafi yana zama wajibi a kanka bayan asali ka'idar shi ne sunna ce. To yana zama wajibi a kanka idan ka ɗauki alwashi. Kamar mutum ya ce ya ɗaukar ma Allah alwashin za ya i'tikafi, to wannan sai ya sa i'tikafin ya zama wajibi a kan mutum. Kenan dole sai mutum ya ainihin sai ya ranka shi. Kamar yadda wannan hadisi ya nuna cewa idan mutum ya yi alwashi, wajibi ne mutum ya cika shi. Da Allah ya ce yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Da haka masu imani suka yi alwashi suna cika, cika alwashi wajibi ne. Sannan wannan ya nuna cewa ko da mutum yana kahiri ne ya yi alwashin ibada yana kahiri, to yana a kan shi ya cika wannan alwashin ko da bayan ya musulunta. Kamar yadda ga Umar, annabi ya ce zai cika wannan. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa idan mutum yana da matsala ta addini, sai ya koma zuwa ga ma'abuta ilimi ya tambaye su hukuncin abin da bai sani ba. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa ya halatta ka ambaci halinka a jahiliya bayan yanzu ka musulunta saboda wata manuwa. Matukar dai ba mutum yana faɗi ba ne don yayi alfahari, a inda manuwa ce mai kyau, babu laifi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance bayan sallar asuba sukan zauna a masallaci, yatazakaruna ayyamal jahiliya, suna tunawa da ababen da suka faru a lokacin Jahiliya, ya yi kaza, ya yi kaza. Annabi yana zaune sallallahu alaihi wasallam kuma yana kallon su yana murmushi. Wannan sai ya nuna dan mutum ya yi hirar abin da ya zaman yi a jahiliya, musamman dan mutane su samu darasi, wani abu ya zo ya faru ko abin da ya kama da haka. Amma ba irin abin da zai taɓa mutuncinka wanda Allah ya ruha maka asiri, ka zo ka tona maka kanka asiri. Mun fahimta? Kamar misali mutum ya yi zina a ɓoye, to kaga wannan yana shahar mai mutuncinka. Ba hikima bace ka zo bayan ka abin nan ka ce ai kai da katon mazinaci kake. Kaga wannan zai taɓa mutuncinka. Amma abin da ya sha irin ababen da suke faruwa wanda ba su taɓa mutuncinka su lalata ka, wannan dan ka ba da bayanin su ba su da wani laifi. Haka wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu cewa masallacin nan da mutum ya yi alwashin zai yi i'tikafin a ciki, zai je yi shi a can. Shi yasa Umar bin Khattab nashi Masjid al-Haram ne kenan, can ya je wannan i'tikafi din nashi. Sannan kuma wannan yana daga cikin hadisan da malamai suka ce yana nuna ashe ana iya yi i'tikafi ko da ko babu azumi, tunda a ciki bai kasancin cewa annabi ya ce azumi ba, kuma shi din bai ce ba zai yi azumi. Wanda wannan mas'alar malamai suna da saɓani a kanta. Aisha radiyallahu anha da Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar da mazhabin Abu Hanifa da al-Imam Malik da al-Imam Ahmad a cikin wata riwaya da gare shi suka ce i'tikafin ka bai inganta sai in kana da azumi. Kenan ba yadda za a kai i'tikafi ba tare da azumi ba. Dalilansu suka ce saboda na farko annabi i'tikafin shi sallallahu alaihi wasallam a cikin azumi yake, to cikin azumi kuma kaga yana da azumi. Suka ce na biyu, ayar da ta yi bayanin i'tikafin ma, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, tana bayani kan siyakin azumi, da su da azumi tare suke. Wannan sai nuna ba a raba azumi da i'tikafi. Suka ce sannan kuma ga maganar Aisha da take cewa al-i'tikaf, cewa la i'tikafa illa bi sawmin, ba i'tikafi sai mutum yayi azumi. Wala i'tikafa illa fi masjidin jami', sannan ba i'tikafi sai a cikin masallaci wanda yake na juma'a. Wanda wannan asarin Abu Dawud da Imam Baihaqi suka rawaito shi. To wannan shine dalilan waɗannan malamai. Amma Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin shahararren riwaya da gare shi, wanda wannan shine abin da aka rawaito kuma daga Ali ibn Abi Talib da Abdullahi ibn Mas'ud, cewa ana iya ai i'tikafi koda ko babu azumi. Suka ce dalilan kamar haka. Na farko, wannan hadisi na Umar bin Al-Khattab, a cikin shi ya ga cewa i'tikafi ne alwashin zai, a ciki bai ce zai yi azumi ba, kuma ba ambaci yin azumi ba. Kasancewar ba ambaci azumi ba ya nuna ana iya yi babu azumi ne. Suka ce wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, lokacin da wata shekara annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi yana cikin Muslim, ya shigo masallaci sai ga an bubbuga runhuna. Ya ce waɗannan runhuna, aka ce wannan na Ummul mumini da wance ce, wannan kuma na Ummul mumini da wance, wannan na Aisha, wannan na wani. Ya ce albirra aradna, yanzu wannan alheri ne suka yi, ma'ana ya so ya itikafi shi da kanshi sallallahu alaihi wasallam. To ɗaya daga cikin su ita ma sai ce tunda annabi zai itikafi ita ma za ta yi itikafi. Ɗaya ma ta ce to ita ma za ta yi, wannan ma ta ce ita za ta yi. Annabi da ya gane ce yanzu kuna ganin wannan alheri ne ya kai su, ma'ana kamar abin da yake bayyana a zahiri shine mai kishi ne. Muna fahimta? Sai annabi ce to itikafin ma ya fasa. Mun fahimta? To a riwayar sai annabi ya itikafi a farkon Shawwal sallallahu alaihi wasallam. Suka ce kaga farkon Shawwal menene? Ha? Farkon Shawwal ko dai zaman to rana ta farko wadda ita ce ranar Idi, wanda ranar Idi kuma ba azumi, ko kuma ana nufin farkon Shawwal ma'ana farko farkon shi, sai ya zaman to me A cikin Shawwal yayi, kuma ba ambaci cewa ba ya ainihin ya azumi. Kenan wannan ya nuna annabi ya i'tikafi a cikin watan Shawwal, wanda wannan shi ke nuna ababe guda biyu. Na farko, ba ambaci cewa ya azumi ba. Na biyu, yana nuna i'tikafi ba cikin azumi kadai ake yin shi ba, ba cikin Ramadana kadai ake yin shi ba. Sannan suka ƙara kawo hujja da asari na Abdullahi ibn Abbas, wanda yake nuna cewa ba dole ba ne sai mutum ya yi azumi sannan ya i'tikafi. Sannan suka ce kuma asali i'tikafi ibada ce mai zaman kanta, shi kuma azumi ibada ce mai zaman kanshi. To ba za a ce ibada kaza ba za ta inganta ba sai in ya haɗa ta da waccan. Da haka magana mafi inganci shine mutum yana iya yin i'tikafi ko da bai yi azumi ba, amma abin da yake kyau ya haɗa i'tikafin da azumi, saboda shi i'tikafin, haɗa i'tikafin da azumi wata sunna ce mustahabbiya kuma. To wannan yana daga cikin ababen da ya shahi wannan. Sannan idan muka dawo kan riwayar da a cikin riwayar da aka ce lailatan ko yawman, wannan shi ma ya sa malamai sun tattauna wata matsala. I'tikafi menene lokaci mafi karamci nashi? Da dama daga cikin malamai wanda su ne jumhur suka ce i'tikafi baya da haddi. Ko da zuwa kai ka zauna cikin masallaci, komi karamcin lokacin kai niyyar i'tikafi, suka ce za ka sami ladar i'tikafi. Wanda al-Imamu Malik rahimahullah a ɗaya daga cikin fatawoyin shi yake cewa i'tikafi mafi karamcin lokacin shine yawmun wa laila, dare da yini, wanda babu ko shakku wannan shi yake dacewa da hadisin nan na Umar. A cikin sunna ba a taɓa samun dalilin da ya nuna sahabbai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi i'tikafi abin da yake ƙasa ga kwana guda. Tunda kwana gudan nan yana da dalili zuwa abin da ya sama, to ka tsaya kan wanda da dalili zuwa abin da ya sama. Amma in kai ƙasa ga kwana guda, to kana buƙatar sai ka ka dalili, kana buƙatar sai ka ka dalili. Da haka wannan magana ta Imam Malik ita ce magana wadda take sahihiya, wadda dalilai suke goyon bayanta, cewa i'tikafi mafi karamcin lokacin shine kwana ɗaya. To bayan wannan sai hadisi mai zuwa, hadisin Safiya bintu Huyay. Malai ce an Safiya bintu Huyayyin radiyallahu anha annaha qalat: kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'takifan fil masjid. Safiya tace annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallama yana i'tikafi a cikin masallaci. Tace fa ataituhu azuruhu, sai na zo in ka masa ziyara. Fa haddathtuhu, muka yi hira mu da shi. Summa qumtu, sannan sai na tashi, li anqaliba, in koma gida. Fa qama ma'iya liyaqlibani, sai ya tashi yana raka ni. Wa kana maskanuha fi dari Usama ibn Zaid. Mai riwayar ya ce a lokacin da annabi ya tashi raka ta, gidanta yana a gidan Usama ibn Zaid, kamar kwatancen wurin ne yake, in kana son ka san wurin, gidan Usama ibn Zaid. Famarra rajulani min al-ansar, annabi ya hito yana rakata, sai ga mutum biyu daga cikin sahabbai 'yan garin Madina. Falamma ra'a ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asra'a, lokacin suka annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka yi gaugawa. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ala rislikuma.
المشي.
Ha,
المشي المشي.
asra'a fil mashi. Tayyib, fa asra'a fil mashi, sai suka yi gaugawar tahiya. Faqala annabi ya ce ala rislikuma, annabi ya ce ku dakata, ku tsaya, ku daina gaugawa. Innaha Safiya, wannan ai Safiya ce, wannan ai Safiya ce. Ma'ana yana son ya ce musu Safiya wannan iyali na ne. Faƙala, suka ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ma'ana tsarki ya za mu tuhume ka annabi? Ya ce a inna shaitana. Faƙala, sai annabi ya ce inna shaitana, lalle shi shaitan, yajri min ibni adam, yana gudu a jikin ɗan adam, majrad dami, irin yadda jini yake gudana cikin jiki.
Wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma sharran, ni na ji tsoron shedan ya jewa muku wani sharri cikin zuciyarku, ya suranta muku ko da ba ku faɗa ba a zuciyarku cewa to annabi kuma tare da wata mace da dare ko abin da ya kama da haka. Au qala, ko annabi cewa ya shay'an, ma'ana ko cewa ya sharran, ina jin tsoron ya jewa muku sharri, au shay'an, ko kuma ya jewa muku wani abu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, annaha ja'at tazuruhu fi i'tikafihi, ta zo tana ziyartar annabi a cikin i'tikafin shi, fil masjidi, a cikin masallaci, fil ashr al awakhir min Ramadan, a goman ƙarshe na Ramadan. Tace fa haddathtu indahu sa'a, na yi hira a wajen zuwa wani lokaci. Thumma qamat tanqalib, sai ta tashi za ta koma gida. Fa qama annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aha yaqlibuha, annabi tashi yana rakata, hatta idza balaga babal masjidi, sai da aka zo ƙofar masallaci, inda babi Ummi Salama, wanda wannan ƙofar ita ce ƙofar da take ɓangaren ɗakin Ummu Salama. Thumma zakarahu bi ma'anahu, sai koro hadisin da sauran ma'anar shi da ta wuce a nan. To wannan hadisi riwayar shi ta farko Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul I'tikaf, babu hal yakhruju al-mu'takif li hawaijihi ila babil masjid, sannan kuma da babuka biyu da ba wannan ba. Sannan Bukhari ya ƙara rawaito cikin Kitabu Bad'il Wahyi, babu sifati Iblis wa junudi, babin da yake bayanin siffar Iblisu da rundunonin shi. Sannan kuma a cikin Kitabul Ahkam ya rawaito shi, haka Muslim ya kasa cikin Kitabus Salam. Sai dai riwaya ta Muslim, inna shaytana yajri min al-insani yake, ba min ibni adam ba, la, min al-insani. Wa laysa indahuma, kaga fa asra'a fil mashi ko fil mashi. To asalin kalmar fil mashi ɗin nan babu ta Bukhari, babu ta Muslim. Mun fahimta? To riwaya din ta biyu kuma, wa fi riwayatin annaha ja'at tazuru fi i'tikafihi. Wannan riwaya din Bukhari ya rawaito cikin Kitabu Fardul Khumus da Kitabul Adab, Muslim ya kawo a cikin Kitabus Salam. Rawin wadda ta rawaito wannan hadisi ita ce Ummu Habiba, wanda in ba don ƙurewar lokaci ba, Safiya da ya kamata ce mun dan faɗaɗa akan tarihin Safiya. Tana daga cikin ummahatul mu'minin, ɗaya daga cikin iyayen masu imani, ma'ana matar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama. Ita ce Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtab. Huyay ɗin nan bai hude ne, mugun maki musulunci ne, amma da aka cizu da yaƙi aka samo Safiya, wani ya same ta a cikin da aka kamo Safiya an same su a matsayin ribar yaƙi. Sahabbai suka ba Annabi shawara cewa bai dace a ce ba Safiya, tun da a can cikin mutanen ta 'yar manyan mutane ce, a ce an bar ta ga hannun gama garin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yantar da ita, ya ainihin aure ta. Kuma ita zuri'arta, tsatsanta yana tukewa ne zuwa ga Harun ibn Imran. Waye Harun ibn Imran? Shi ne dan uwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ko alaihi salatu wassalam. A shekarar Khaibar ne aka samu ta a wannan ribar yaƙin, shekara ta 7. Annabi ya yantar da ita, ya aure ta sallallahu alaihi wasallama, ya sanya yantar wannan tata a matsayin sadakinta. Sannan kuma mace ce wadda take mai falala, mai kaihin hankali, mai juriya. Ta yi riwayar hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma waɗansu daga cikin tabi'ai sun yi riwayar hadisanta. Hadisanta suna cikin kutubu sitta. Abinda wannan hadisin yake karantarwa, ya nuna cewa mai itikafi matar shi tana iya ta ainihin ziyarce shi, kamar yadda muka yi bayani a baya, idan ya zamanto akwai aminci wanda za ta yi ta je ta dawo. Sannan kuma wannan ya nuna ba wai matar shi kaɗai ba, ana iya ziyartar shi mutlakan, kowa yana iya ya ainihin ziyarce shi, sawa'un namiji ko kuma wanda ya halatta ya ziyarce shi daga cikin mata. Sannan kuma wannan ya nuna cewa raka yana daga cikin sunnar Nabi sallallahu alaihi wasallama, raka wanda ya kama ziyara. Shi yasa ya tashi yana raka Safiya radiyallahu anha. Sannan kuma wannan yana nuna kullum mutum ka yi ƙoƙari duk abin da zai sa a yi shakkunka ka tunkuɗe shi.
Duk abin da zai sa a yi shakkunka, ka ainihin tunkuɗe shi. Saboda me? Saboda shedan in dai ba annabawa ba, to babu wanda shedan bai iya jefa cikin tarkon shi, sai dai Allah ya kiyaye ka. Amma babu ma'asumi in ba annabawa ba. Daga cikin Adam babu wani ma'asumi sai ainihin annabawa. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa kada ka dinga hukunta mutane bizan wa takhmin, kawai dai daga hangen mutum ka gan shi ɗauke da wata bisa babur misali, ko kuma kawai kaga su suna tahiya, kawai ka je kai ta yada ka ce ai kaga wani, wallahi shi yana gan shi da dare su da wata mai hijabi. To ka san kowa ce ce mai yiwuwa matar shi ce, to kaddara ma baya da mata, baya da ƙauna, baya da ya, baya da mahaifiya, duk suna iya yiwuwa haka, baya da muharramai. Da aka kada ka hukunta mutum haka a gaggauce. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tausaya ma al'ummar shi, saboda waɗannan inda ya ƙyale su bai musu bayani ba, wala Allah shedan ya jefa wani abu a zukatansu, wannan ya zama dalilin halakar su. Sannan kuma malai suka ce wannan ya nuna idan wani abu ya baka mamaki, kana iya kai abun nan tasbihi ka ce subhanallah, tunda waɗannan sahabbai gayi sun ce subhanallah, amma annabi bai musu inkarin gayin subhanallah din ba. Sannan kuma wannan ya nuna cewa shedan maƙiyin ɗan adam ne. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa Allah madaukakin sarki ya baiwa shedanu kudura ta yadda sukan iya hura maka wasuwasi a zuciyarka, bal ma sukan iya su shiga jikinka su yi tasiri a kanka. Wanda wannan mun sha bayani a kai, ba sai mun maimaita ba. Amma akwai fa'ida guda, wata shubuha da na ji an yada, duk da yake an ɗan yi kwanaki ko 'yan watanni ba. Lokacin da muka taɓa bayani kan wannan hadisi, muka ce min ɗin nan tana nuna fi, cewa inna shaytana yajri min ibn adam, muka ce inna shaytana yajri fi ibn adam. Kalmar min a larabci tana zuwa da ma'anoni sama da 10. Idan mutum ya koma wa Mughnil Labib, Mughnil Labib littafi na lugha sananne a wajen ɗaliban ilimi, za ka ga yana kawo maka ma'anonin kalmar min. Daga ciki min tana zuwa da ma'anar fi. To amma abin da ya ban mamaki shine sai na nan garin wani yana da'awar cewa wai a larabci ma ne babu inda min ka zuwa da ma'anar fi. To kaga wannan maganar abu biyu take nuna, ɗaya daga cikin biyu sai ya faru gare ka, ko jahili kake baka san larabci ba, ko kuma san ranka ya sa kana musun hakika. Mun fahimta? Idan baka sani ba sai ka ce kai baka sani ba, amma ka ce a larabci babu, kuma har a Qur'ani akwai abu. Idan ka ɗauka a suratul Jumu'a, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati, ay fi yawmil jumu'a. Wannan shine ma'anar ɗaya daga cikin wuraren kenan. Kaga ko har da ka bata yi nisa ba, na san kan suratul Jumu'a, wanda zaka iya buɗa kaga cewa. Kuma abin da zai baka mamaki shine littafin tafsirin da ya yi tafsiri da shi sama da komai shine Raddul Azhan. To a ciki sai da Gumi ya kawo wannan.
Bai gani ba.
Ha?
Bai gani ya kare shi.
A ciki sai da Gumi ya kawo wannan. Haka sauran littafan tafsiri irin su tafsirin Bagawi da sauransu. Mutum ya ga irin wannan magana za ka yi mamaki a ce ɗalibin ilimi ya yi wannan magana. Matsaloli na ilimi ba a musun su a haka. In kana son ka yi inkarin abu, ka gina maganar ka kan maganganun malamai. Amma haka kawai ka yi rawani ka jiwa baya ka aza wahayi ake maka, ko ka aza duk abin da ka gayi mu gaskata ka, ko dan ka yi magana ka rantsi, wala duk a banza ne a wajen. Sai ka kawo hujja min kitabin aw sunna ko kuma aqwal na ainihin malaman musulunci. Dan ba haka maganar ka ba za ta samu wurin zama ba. Sannan kuma malamai suka ce kalmar mini ana so a san ma'anarta, yana daga akwai abu, akwai yadda ake yi a gane. Kaga yanzu idan kana so ka san kalmar min ɗin nan fi take nuni ko kuwa, sai ka cire min sai ka sa fi a wajenta. Za ga ma'anar in ta canza ko jumlar ta kasa tsayuwa, za ka gane cewa wannan ba fi bace. Kaga yanzu inna shaytana yajri min ibn adam, inna shaytana yajri fi ibn adam. Amma idan ka ce nan min tab'idiyya ce, ana nuhin sashi. Kaga idan ka ce inna shaytana yajri ba'd ibn adam, ma'anar hadisin za ta ainihin karkata. Wannan dai a taƙaice shi ne abin da ya sawaka A cikin wannan babi na i'tikafi. Kuma da wannan za mu rihe karatu sai bayan sallah insha Allah ta'ala, sai mu tashi a cikin Kitabul Hajj. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.